Ah, sanda zuwa. You are welcome.
Barka dai. Dan da zuwa.
Dakata, ban zo ku gaishe ni ba. Ban kuma zo kuma wannan wasan banzan nan naku da kuka saba min ba. Na zo ne in gaya muku bisa dan asabin da kuka sake da cewa duk abin da ya biyo baya kanku za ta ƙare.
Dalla tsaya, tsaya. Amma dai mun miki bayani dalla dalla yadda abin ya faru. Kin ga babu laifin mu a ciki.
Ke da ya kamata ki cika mana kuɗin mu, wannan abu ya riga ya faru, ya faru kawai. Kawai ki cika mana kuɗin mu.
Ba ku gama aikin ba ne zan cika muku kuɗin ku? To bari ku ji in gaya muku, idan har kuna tunanin Ladi za ta ƙara muku wani kuɗi ne, to wallahi kuna yaudaran kanku. Bari ku ji in gaya muku, kamata yanzu nan ku fara tunani inda za ku mayar min da kuɗi nan da na ba ku kafin wani abu ya same ku.
Ok, yanzu kina nufin duk wahalar da muka yi ta tashi a banza?
Ba sai ku ɗau mataki ba? Ko kun manta yadda muka yi da ku ne?
To ba damuwa. Na gane abin da ke nufi gaba ɗaya. Yanzu sai ki biya mu kuɗin mu gaba ɗaya, baki da matsala. Ke kuma in kin biya kuɗi za ki ga aiki.
Ba haka nake gudanar da aikina ba. Yanzun nan ciki kashin 10 zan ba ku kashi 1. Sauran kashin 9n da ya rage, idan kun kammala min aikina ba matsala, sai in cika muku. Ita ma kashi 1n da zan ba ku yanzun nan, idan an samu matsala mai yiwuwa za ku dawo min da ita.
Ina, ba zai yiwu ba. Wannan ai maganar banza ce. Kin ko san haɗarin da ke cikin wannan aikin?
Kwantar da hankalinka Bala. Kwantar da hankalinka. Yanzu mu karɓi kashi ɗayan a kashi 10. Idan ya so in mun gama sai ta ba mu cikon. Hakan ma daidai ne.
Amma ai kana ji tana cewa idan aka samu matsala kashi ɗayan ma dawo mata da shi za mu. Wannan adalci ne?
A'a tsaya. Yanzu kake damu. Amma maganan kashi ɗin da kika ce wai in an samu matsala a dawo da shi, ki janye shi. Kawai inda kin ba da kuɗi baki da matsala. Ki jira aiki. Kin amince?
Na amince, amma idan kuma kuka kasa kama shi kuma fa?
Gaskiya kina so ki ɓata min rai. Maganan kwankwanto akan aikin ki kawai ki daina. Tunda kin kawo aikin ki nan, ki ɗauka aikin ki ya yiwu. Saboda kafin ki zo kin tambaye waye mu, sannan kika zo nan. Ki kwantar da hankalinki, baki da matsala.
Ba haka nake gudanar da harkallata ba. Dole in samu amsar tambayan da na maka kafin in bar nan wajen.
Idan ba a kammala aiki ba dama ai wuƙa da nama yana hannunki, sai ki yi duk abin da kike so. Yanzu dai kina nufin kenan cikon kuɗin mu ya sha ruwa kenan.
Ku gode ma Allah idan abin ya tsaya a iya nan, saboda sakaicin da kuka yi ba ƙaramin illa zai haifar min ba. Don haka akwai buƙatar in koya muku darasi idan har wani abu ya same ni.
Wai yanzu mun sha wahalar banza kenan.
To duk ya ja, duk ba kai ka ja ba. Ka sa sha biyar gano inda muka tsara wannan mutumin.
Kamar ya na ja, amma kai na maka bayanin duk abin da ya faru.
Dalla malam ka tsaya, ba wani bayani da kamun wallahi.
Daman na sani za a ɗaura mana laifi. Amma ba komai.
Husna.
Na'am Umma.
Kafin na nemi gafaranki, zan bayyana miki abubuwan da ke tsakanina da mahaifiyarki. Tabbas ba haka halina yake ba. Daga baya ne shaiɗan ya zuga ni, na bi son zuciya irin tawa, na fara aikata abubuwan da nake aikatawa. Bayan aurena da mahaifinku, shekara 7 ba mu samu aihuwa ba. Daga baya sai zuga mutane, surutun mutane ya yawa a kaina. Ba na aihuwa. Raina ya ɓaci. Na nemi shawarar mahaifinku da ya ƙara aure. Na matsa masa akan ya ƙara auren. Daga baya da na matsa masa, sai ya amince. Ya je nemo auren mahaifiyarki. Ana nan aka auri mahaifiyarki.
Cikin yardar Allah sai Allah ya wadata ta da samun juna biyu, ma'ana ciki ki kenan. Ana nan ana nan jim kaɗan sai ni ma Allah ya wadata ni da samun cikin ƙanuwarki Rehab. Daga nan ne kishi ya fara. Na fara kishi, na fara tunanin da a ce na haƙura, da ni kaɗai zan zauna a cikin gidana tare da mahaifinku. Daga lokacin da mahaifinku ya mana wani kyauta na ban mamaki, gab da Allah zai musu rasuwa. Daga nan ne abin ya ƙara zafi. Na fara aikata abubuwan da na aikata.
Can haka?
Ƙwarai da gaske. Ga ma wayansu duk za ka ga an na sassa shaida a wuraren.
Eh, na ba ga wani can har an fara haka. Na gani ya.
Har can gaba yake duk can.
Ai ba za ka iya takawa a je har can ba. Da yake ka rabu da motsa jiki, ka rabu da motsa jiki.
Gaskiya gangarawa wurin can ba ƙaramin aiki ba. Saboda haka amma za ka hanga ina wancan bishiyar.
Eh, ga ta can gurin
ƙarshe. Ka ga ƙarshen shi kenan.
Kamun a kai gol.
Eh, ƙarshen filin nan. Nan kuma ga wani sabon gini can da ake yi. To shine iyakacin shi.
Kai.
Saboda haka ina son duk takardun su zama ready.
An gama.
Ba na son wasa. A tabbatar cewa takardun nan sun zama ready.
Insha Allah. Insha Allah.
To.
Tunda kaga shi sarkin noman da yake ka sai uzurori sukan mishi yawa. Shi yasa ya turo wakilin shi.
Okay, to.
Ya ce ya ga komai.
To ka dai zo ka gani.
abin da za a yi.
Na ganin mai duk abin da
To da Allah ba na son
Ai tare suke hulɗa, Malam Adamu mai fila yake na yi.
Oh, haba.
Wanda ai dukan baka labarin shi.
Oh, ai ban gane shi ba.
Ai da mallam wannan an gama insha Allah. Kuma zai
To shi ke.
Shi bai cika zama bane.
To shi To shi ke.
Cika zama bane. Insha Allah.
To ba matsala. Ba matsala. Sai mu koma ai ko?
So sanadi na tsinci kaina muradi, muradin so, muradin.
Eh, to ya yi maganin waɗancan gidajen fa?
Eh, shi ma za mu zo mu yi aiki. Zan je duk in nuna muku ku ga yanda wuraren suke.
Saboda Eh, na ji sarkin noma ce mun san kai wajen guda nawa. Ka san na san wasu ko ban san su ba.
Eh, haka ba duka ka sani ba.
Eh.
Za mu je, za mu samu lokaci ne na musamman.
To.
Sai mu fita dan ba ƙaramin yawo bane gidajen nan.
To.
Da zan nuna ma.
Eh, gara ka ga duk a haɗa su yaya a haɗa su guri ɗaya.
Yawwa, ƙwarai.
Kar a samu matsala a wani abu.
To, alhamdulillah. Dalilin da ya sa na tara ku gaba ɗayan ku a yau, don na san ƙila za ku yi mamaki. Domin wayansu kyaututtuka nake so in muku saboda jin daɗin zama da na yi da ku. Cikin dukiyar da Ubangiji Allah ya mallaka mu, shine na yi zauna ne tunani na ce to bari in rarraba muku in samu wayansu abubuwa in ba ku. Mama Rehab.
Na'am.
Riƙe wannan. Mama Husna. Gashi. Ke da Husna. Ina so ke ki riƙe Maman Husna sai Husna ta girma ta mallaki hankalinta sannan zaki bata. Yawwa, fatan ba dai wani abin nan.
Ai shikenan ba komai. Amma Alhaji, me yasa kake irin wannan kyaututtukan nan?
Ha, ba komai wallahi, ku kwantar da hankalinku. Na gaya muku tun farko jin daɗin zama da ku shi ya kawo wannan abu. Na ce bari in yi muku wannan kyauta.
Ni gaskiya hankali na baya kwanciya ina kana irin wannan.
To hankalinki ya kwanta. Kar ku damu. Wannan na yi ne saboda ni'imomin da Ubangiji Allah ya yi min. Na dukiya na ce bari in bayar, sannan kuma ku sanin kanku ne kun san cewa iyalai ba ƙaramin babban ni'ima ba ne. Ba komai. Haka Allah ya ƙaddara zai faru. Yawwa.
Wani an gama kenan?
A'a.
Mama Rehab, kin ga ki haɗa da nawa da na Rehab ɗin da naki sai ki aje mana ko?
A'a.
Gara dai ki riƙe abinki da hannunki ki ijiye.
To me yasa?
Ba komai.
Gani ne da kai da kaya ai duk mallakar wuya ne. Da ni da ke duk ɗaya ne, kuma kin ga za mu yi tafiya. Kin ga ya kamata ki ajiye, in ya so in muka dawo zan ansa ne, in ma ba zan ansa ba ai duk ƴaƴanki ne.
A'a. Ki bar abinki kawai ki riƙe da hannunki.
Ba komai, muna duk ɗaya ne, karɓa ki riƙe mata.
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Na babban ya.
Wannan abu da na yi dama already na rubuta da komai da na bayan na yi signing, ina so kai ma ka zama shaida. Kai signing ɗin wannan takarda.
To.
Ga wurin da za ka sa hannu.
Duk kyaututtukan da ka bayar suna taushe kenan.
Madalla, amma gashi tunda ka sa hannu ka riƙe wannan takardar a hannunka.
To babban ya.
Ka san dai ni wallahi bacci nake ji, ban jin daɗi ne wallahi.
Ke kin cika shagwaɓa wallahi.
Ba shagwaɓa ba ne ai. To na zauna.
Babban ya, ga wannan takardar.
Ok, da filayen nan ne?
Na maganin filayen nan ne.
A to riƙe riƙe, ka kawo mun ba a gama signing ba? A je duk a gaggama. Allah sannan a kawo. Insha Allah.
Husna, kin dawo?
Na dawo, Umma.
Husna. To Husna, kamar dai kullum. Abin dai da na saba faɗa shi zan ƙara faɗa. Husna, a rayuwa in kina so ki zauna lafiya, ki gaskiya da amana, kar ki ci amanar kowa. Kin ji ko?
Na ji, Umma.
Kuma ki yi haƙuri. Duk mutumin da ya bi ki da sharri, to kar ki sake ki masa sharri, ki masa alkhairi. Hakan ke ma zai dawo gare ki. Saboda na san ko bayan raina Husna, ba zan yi da na sanin barin ƴa irin ki ba, saboda ina alfahari da tarbiyyar da na yi miki. Ba kuma komai ba yasa nake miki wa'innan maganganun ba Husna, saboda yanayin gidan nan. Na san cewa a kwana a tashi wata rana ba na nan. Ke zan bari, amma idan na bar ki da tarbiyya mai kyau, to ban zan taɓa da na sani ba ko da ranar tashin alƙiyama, kuma ko da aka bari na. Ki sa haƙuri, kin ji?
Na ji, Umma. Kuma insha Allahu ba zan baki kunya ba, Umma.
To shikenan Husna.
Na gode sosai.
To ki tashi ki je dining ki ci abinci. Kin yi sallah? To shikenan. Ki je ki ci abinci sai ki zo, akwai ina ɗan abu a toilet, ɗan wanki na kaɗan na kasa. Ɗan ƙananan kaya ne, sai ki ƙara samu ko?
Ba komai, Umma.
To sannan Husna.
Sarkin noma, Na zo da wata buƙata ne.
Na'am.
To.
So nike Alhaji ya tsani baiwar Allah nan. A sanya mishi soyayya ta a cikin zuciyarsa. Ya ji baya ƙaunar wata ƴa mace a duk duniya sai ni ni kaɗai. Kamar yadda soyayya ta take a zuciyarsa a da. Kafin mayyan nan ta shigo cikin gida.
Ai wannan mai sauƙi ne. In ma ɓatarwa kike so a yi, to za a ɓatar.
A'a sarkin noma, ba na so a taɓa kowa da sunana ko da kaza ne. Ni dai kawai buƙatata ya ji baya ƙaunar wata ƴa mace sai ni ni kaɗai.
Ai Hajiya baki da damuwa da sarkin noma. Muddin ya mika sakonki zuwa gun mai yanzu yanzu. Shikenan an gama.
Yawwa Ladidi! Gaya mata gaskiya. Ai Ladidi ta riga ta gane bakin zaren. Ai da an karɓi saƙo an kai, to magana ya ƙare, sai dai a jira sakamako kuma.
Sarkin noma, kamar nawa yake da buƙata?
Hajiya, Hajiya, ai ku manya ne, babban goro sai magogin ƙarfe Hajiya. Ai dunkule kawai za ki kawo aje a miƙa.
Ba na so a samu matsala ko kaɗan. Idan maganar kuɗi ne, kawai ka tare ni. Ba ka da wani matsala.
To.
Ko nawa ne, kawai a yi magana, insha Allahu.
Haba Hajiya.
Ba na so a samu matsala ko kaɗan. Idan maganar kuɗi ne, kawai ka tare ni. Ba ka da wani matsala.
Ai Hajiya, in kin ga an samu matsala, to daga gare ku ne. Daga gare ku ne Hajiya.
Ai shikenan Hajiya.
Mun gode.
To shikenan Ladidi.
Mun baka lafiya.
To madalla. Allah huta gajiya.
Haka Ladi ta dinga angiza ni gurin ƙoƙarin mallake Alhaji da duk wani abin da ya mallaka a cikin gidan nan. Ni kuma ne ta kashe kuɗi saboda in ga dai burina ya cika akan haka. Sarkin noma.
Na'am Hajiya.
Lafiya, me ya kawo ka a cikin gidana?
Mutumin ne zaki bani saƙon ne.
Wani saƙo fa?
Kuɗi ba?
Sarkin noma.
Na'am.
Ban da kuɗi. Ba zan ƙara muku ko naira 5 ba, ko sisi ban da shi.
Yanzu kya na taso in zo gurinki ya aiko ni, amma ki ce ba za ki ba da ko sisin kwabo ba? A taso da ni musamman in zo karɓan kuɗin a wurinki, ana ƙoƙari a kanki ki ce wai ba za ki ba da ko sisi ba?
Sarkin noma, ba ni da kuɗi, kuma ba zan ba da ba, ba zan ƙara muku ko sisi ba.
Ko ta wani ɓarayi ƙoƙari ake a kanki. Ana so a haskaka ki gabar da yamma, kudu da arewa, kwarjininki da farin jininki ya ƙarfafa ya faɗaɗa.
Sarkin noma, wai me yasa kuke so ku maida ni ATM ne? Kullum ku riƙa tatsana ne. Ni ban da kuɗin da zan ƙara muku, ban da ko sisi. Haba sarkin noma.
Lallai ne. Hajiya, wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba.
Sarkin noma.
Na'am.
Babu abin da zan gani sai alkhairi.
To alherin ne. Alherin ne ake so ya zo miki. Alherin ne ake so ya zo miki Hajiya. Ai aka yi miki haka Hajiya, buƙata zai biya. Amma kin ce ba za ki ba da ko kwabo ba, to shikenan.
Sarkin noma! Ya haƙuri don Allah, ina zuwa, ban jin ɗauko maka. Ban shiga jira ni.
To.
Sarkin noma.
A'a, tun da kin ce ba ki da kuɗi, to a ina kika samu wannan kuɗin?
Haba sarkin noma, akwai wani bincike ne tsakanina da kai wurin tone-tone? Sarkin noma, ya haƙuri ka karɓi kuɗin nan.
To. To shikenan.
Sarkin noma, don Allah ka ƙara bina har cikin gida.
To, To.
Ka tsaya inda muke haɗuwa. Saboda sarkin noma ka asiri na ya zo ya toni mana.
To.
Gashi ka zo kana ta hayaniya.
To shikenan. To ba komai. Allah huta gajiya. Allah huta.
Ƙoƙarina shine a lokacin kafin su Alhaji su dawo na gama shirya komai na mallake shi, sai Allah bai yi dawowansu ba. Daga lokacin ne aka fara zargina akan cewa ni na kashe su Alhaji. Hankalina ya tashi daga zargin da ake min har magana ta kai ga zuwa kotu. Aka fara shari'a, cikin yardan Allah, Allah ya wanke ni daga zargin da ake yi min. Bayan mun dawo gida, raina ya ɓaci, a nan fa na ƙara yunƙuri na dage akan duk sai na mallaki duk wani abin da Alhaji ya mallaka a faɗin duniyan nan, da taimakon Ladi da Malam Musa. Shi kanshi Malam Musa, ƙoƙarin nake in mishi nasiha akan abubuwan da shi ma ya aikata.
A, ba za ki gaya mana mene kawu ya yi ba? A'a, ba sai ta faɗa mana ba Rahab. Ina ga tunda ta ce za ta je ta same shi, mu bari ta je ta same shi ta mishi nasiha.
Allah zai sa ya ɗauki abin da ta faɗa.
Wannan gaskiya ne, Husna. Ki duba girman Allah. Ki yafe min duk abubuwan da na aikata. Na san da mahaifiyarki tana da rai, da za ta yafe mu. Saboda ita sak kika biyo da kyawawan ɗabi'u.
Umma, ban taɓa riƙe ki a zuciyata ba. Kuma kullum ina miki addu'a kamar yadda nake wa mahaifiyata. Haƙiƙa ke uwa ce a gurina. Kuma ina ƙaunar ki fiye da yadda kike tsammani. Na yi farin ciki da kika faɗa mana gaskiya, kuma kika nemi gafara. Da fatan Ubangiji ya gafarta miki da mu baki ɗaya.
Haka ne, Husna. Husna, na gode. Allah ya ji kan mahaifiyarki. Rayaf, Allah ya haɗa ki da miji na gari. Kamar yadda ya ba Husna. Mustapha, ku ci gaba da biyayya don Allah don Annabi. Ku ji tsoron Allah a duk inda kuke.
Muradin masoya.
Muradin masoya. Muradin masoya.